Yasa aka ce daga cikin halayen manzon Allah, idan ya kama alheri baya bari. Kuma yana daga cikin halayen masu imani, duk alherin da suka kama da wahala su bar shi, sai ma ɗoriya ma akai. Idan kaga mutum ya fara alheri ya daina, to alama ne da yake nuna ya kama hanyar halaka, kuma akwai dalilin da yasa ya rabu da Allah. To shi yasa ka je ka duba a rayuwanka, wasu alkhairai ne da kake ka daina, to sai kai questioning kanka, akwai dalilin da yasa ka daina. Raunin imani da rashin ikhlasi yasa ka daina. Ya zama da cewa in har zaka zo ka bar alkhairi, ya zama dalili ne mai ƙarfi. Ka duba wani garabasa da Allah ya tanada wa masu alheri, wa'inda suka dawwama suna aikin alkhairi. Ka duba cikin hadisin manzon Allah, ya tabbata kan cewa duk mutumin da yake alkhairi sai dalili mai ƙarfi ya hana shi, kamar rashin lafiya ko halin tafiya. An fahimta? Ya zo ya hana shi alherin nan, yanzu bai iyawa. Wani daraja da yake samu a wajen Allah za a ringa rubuta yana yi. Yanzu mai yiwa wani duk kullum sai ya zo tafsirin nan, kuma ya sa a ransa baya bashi. Kawai sai wani uzuri ya zo na rashin lafiya, kama Alaramma da yanzu bai da yake fama da mura, ya ce ba zai samu zuwa ba, to za a rubuta mishi ya zo ya ja baki. A wajen Allah ya rubuta ya zo ya ja. Me yasa? Saboda rashin lafiya. Da ba rashin lafiyan da ya taho, ba wani aikin banza ya riƙe shi ba. An bayyance abin da kyau? To duk alherin da ka san kana yin shi, wani dalili na shari'a ya zo ya riƙe ka, ka kasa ci gaba, to Allah zai rubuta kana yi. In kai tafiya, duk aikin alherin da kake yi a sadda kake gida, dalilin tafiya yasa aikin alheri ya yanke, za a ci gaba da rubuta maka kana yi har sai ka dawo. Amma da sharaɗin dawwama akan aikin, dama kai madawwami ne akan aikin. Wannan ita ce sharaɗin. Ba mutumin da zai fara yana a sha ruwan tsuntsaye ba, sai ya ga dama ya sallah, sai ya ga dama ya karatun Qur'ani, sai ya ga dama ya zikiri. Kai abin ma karatun ma ya mai da shi area yi ne. Ran da shedan ya dan sake shi, sai tawara ta bugo mashi ya zo, ran da bata bugo mashi bai kama kansa. Wannan ba su Allah ke lissafi, wannan ba sa cikin wa'inda Allah ya yarda da su. To sai yasa da ya ce allazina hum ala salatihim da'imun, kamar yadda ya zo a cikin tafsiri Ibn Kasir, sai aka ce allazina hum ala salatihim da'imun, wannan wata falala ce ga al'umman Annabi Muhammad, falalar da da Allah ya taimaki mutanen Annabi Nuhu da ita, da ba a yi musu ruwan tufana ba. Falalar da da Allah ya taimaki Samudawa da ita, da ba aiko musu da iska ba. Darajar falalar da da Allah ya taimaki Adawa da ita, da ba a yi musu tsawa ba. Da a ce suna cikin wa'inda Allah ya fifita da wannan daraja, to da duk bala'in da ya same su daga Allah da bai same su ba. Me? Saboda dawwamuwa akan aikin alkhairi, dawwamuwa akan aikin alkhairi. Kar mutum ya rakito aikin alkhairin da kwana 2 zai daina. Me yiwa ka sa a ranka a duk kullum zaka karanta aya 5 a cikin Qur'ani a matsayin tilawa, ai kaga bai da yawa. Sai wance ya ce a'a, ni kuma zan dinga karanta aya 100 a duk kullum. Sai ya fara kwana 2 sai daina, kai kuma har yanzu baka daina ba. Kai din da kake 5 din ka fi soyawa wajen Allah da wanda ya rakito 100 ya kasa. To shi yasa ya ce allazina hum ala salatihim da'imun, shine kullun ba wai mutum ya wayi gari cikin aikata alheri ba, ka roki Allah ya ɗauki ranka akan aikin alkhairi. Ita ce al'ahammu. Saboda akwai mutane da dama da da ana ganin su aikin alheri, amma yanzu ba su. Me yasa? Jarabta ce ta imanin su ya samu matsala. Jarabta ce. Me yasa? Ashe kenan ba girin girin ba ta yi wa taimai, ba ƙarshen ba, ba farkon ba, ƙarshen. Shi yasa kullun ka ringa roƙon Allah ya baka sabati da tawfiki akan addininka. Yana daga cikin addu'o'in da manzon Allah yana cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atik, thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah mai juya zukata, Allah ka tabbatar da zuciyana akan addininka. Allah kar ka sa mai ridda bayan mun zama musulmai. Allah kar ka sa mu zama 'yan bid'a bayan mun riƙe sunnan manzon Allah.
Allah kar ka sa mu zama mushrikai bayan mun riƙe tauhidi. Duka wayannan yana daga cikin fitintunu da suke ƙarshen zamani, wanda ya tabbata cikin hadisin manzon Allah. Annabi ya ce fitina ce za ta dinga yankowa kamar duhun dare. Annabi ya ce cikin wannan fitina akan samu mutum da safe yana musulmi mumuni, kafin yamma ya yarda ya ba addini. Da yamma yana mumuni mai cikakken imani, kafin gari ya waye ya yi ridda ya bar addininsa. Annabi ya ce akan wayi gari yakan iya ma sai da addinin da abin duniya. Ba ƙarshen halaka ba kenan? Ƙarshen halaka ce. To shi yasa malam, idan Allah ya taimake ka cikin waɗanda suke zuwa sallar jami'i, ka roki Ubangiji ya taimake ka ka dawama akai. Idan Allah ya sa kana cikin waɗanda suke zuwa sauraron wa'azi, duk inda ake lakca, muhadara, ayyukan alkhairi, ka roki Ubangiji ya dawamar da kai akai. Idan Allah ya sa ka cikin waɗanda suke yawan karatun Qur'ani a kullum, ka roki Ubangiji Allah ya dawamar da kai akai. Idan Allah ya sa kana cikin masu sallar dare, ka roki Ubangiji ya dawamar da kai akai. Idan Allah ya sa kana cikin masu azumin nafila, ka roki Ubangiji Allah ya dawamar da kai akai. Sauran mutanen da kuma ba sa cikin wannan layin, ka roki Ubangiji Allah ya shiryar da su. Wannan yana daga cikin sunna da Allah ya ban mana. To sai sa dawwama akan aikin alkhairi ita ce ƙarshe. Haka zaka iya ganin dattijo a masallaci yana karatun Qur'ani bayan sallar magariba zuwa isha, yana jiran isha ta yi. Kai ka ɗauka yau ya fara? To in ka duba shekaransa 60 kenan yana wannan aikin, bai gajiya ba, kuma yana fata Allah ya ɗauki ransa akan haka. Za ka iya tashi ka ga dattijo tun da ka tashi a unguwanku kana ganin shi kullum a hanya yana zuwa sallah asuba. Da wahala ka ga ya makara sallah asuba. Ka ɗan kauka cewa rana ya fara? In shekararsa 60, shekararsa 60 kenan baya wasa da sallah asuba. Kai ko ga kanan saurayi ne, matashi ne, tun kafin ma rayuwar ta kai matakin da za ta kai, ka fara juyawa Allah baya. To menene ake tsammani idan shekarun naka sun yi tsayi? Wallahi barin gaya muku wani abu. Duk abin da baka sabar ma kanka da shi ba a tsadda kana matashi, in ka tsufa ba za ka iya ba, abadan ba za ka iya ba. Duk abin da kaga wani ya dawwama a kansa, dama ya sabar wa kansa tun yana matashinsa ne. Shine zaka ji abin da Bahaushe yake cewa wai duk inda kaga tsohon banza, to an yi saurayin banza, an yi matashin banza. Wannan tabbas haka yake. Da haka za ga kai a yanzu kana iya ganin ka a matashi, ga kanan da ƙarfi a jika ko? Kuma a yanzu ne lokacin da kake ganiyar jin daɗin rayuwar. Amma kana iya barin harkokin rayuwar don ka zo ka amfana da lahiranka. Har yanzu fa akwai sauran tafiya a kanka inda sauran numfashi. Amma za ka ga akwai dattijan da yanzu ya tsufa bai damu da Allah ba. Ya kusa mutuwa bai damu da Allah ba, saboda me? Tun yana saurayinsa bai sabar wa kansa da aikin alkhairi ba. Tsoho ne ya tsufa amma bai damu da sallah ba. Tsoho ne ya tsufa ba istighfari, ba hailala, ba hauƙala, ba yi da aikin fari ba na baki, sai zaman ina, sai zaman majalisa, kuma tsoho ne. Kai da kake matashi da ya kamata a ce kai za a gani a nan, saboda kana da hujjan kai matashi ne, kana da hujjan ciyewa kila da sauran lokaci, amma ka fi shirku da addini, ka fi shi komawa ga Allah, ka fi shi komawa ga Allah. Ya aka yi? Saboda irin rayuwar da ya taso ne ya kai zuwa matakin tsufa. Da haka duk mutumin da ya rayu kan wani abu, to yakan tsufa a kai, sannan kuma yakan mutu a kai. Kuma duk abin da mutum ya mutu a kai, za a tashi shi a kansa. To shi yasa kullum mu zamanto mu sabar wa kanmu dawa da aikin alkhairi. Za ka iya ganin tun da aka fara tarawihi bai gaji ba, bai taɓa fashi ba. Ka san me yasa? Wallahi tallahi ta zama mishi ada ne, ta bi jikin shi ne. Kai kuma ana farawa yanzu, yau an ɗauki azumi nawa? Hudu ko? Akwai wanda tun da ya so ɗaya bai ƙara yi ba, ko ya gaji. Ya aka yi? Saboda bai saba ba. Wannan gaskiya ne, bai saba ba ne. Amma yana da kiwo makan shi training ɗin da zai saba. Saboda ita lahiran nan da nisa, tafiya tana da nisa. Ba wanda kuma ya maka alƙawarin sai ka tsufa za ka mutu. An bayanci abin da kyau.
Kamar yadda kake iya wayan gari wata rana kai tsamma ka samu abin da baka taba tsammanin zaka samu ba ko? Haka zaka wayan gari wata rana ka mutu baka taba tsammanin zaka mutu ba. Haka abin yake. Kuma ba zai taba zama abin mamaki ba, kuma wannan mai sauƙi ne a wajen Allah. Allah ya ce me? Allazina hum ala salatihim da'imun wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum. Wa'inda a dukiyan da Allah ya ba su akwai haƙƙi sananne da suke fitarwa. Suna bayar da zakka, suna bayar da sadaka. Akwai mai kuɗin da wallahi ya hada duk alheri da kake tunani. Malam shine zai sa a girka abinci a fito a bawa mabukata, kuma a yi tarawihi da shi malam, kuma a saurari tafsiri duk shi kadai. Duk ya hada abin da zai je ya huta a ina. Gashi a nan duniya Allah ya bashi arziki yana watayawa, kuma ya ciyar, an yi sallah da shi, an zauna an saura duk abin da ka san da alheri ba abin da ya fashi a cikinsa. So kai kuma ga talauci, gawa ga rashin bin Allah, ga khasirar duniya wal akhirah. Asali dama abin da ke sa ka bar Allah ai dukiya ce. In ka samu duniya ne, to kai yanzu ka bar Allah me ka samu? Allah ba abin da ka samu. To ya za a yi ya zama haka? Ya zama misali, bari ba ku misali kamar Alhaji Dan Tsoho da muke da shi, wanda ya gina wannan masallacin. Shi ya gina wannan masallacin. Sannan idan abubuwan kuɗi sun taso, kullum kowa shi yake expecting ya fitar da kuɗi a yi. Wato shi kadai zai tafi aljanna. Shi zai fitar da kuɗi a yi. Sannan idan azumin ya zo, da shi za a yi tarawihi. Sannan har tahajjud yana fitowa. Sai dai ban san ko tunda yanzu kaga ba nan nake tahajjud ba. Amma mu lokacin da muke jan sallar tahajjud, har tahajjud da shi ake yi. Kuma da safe ya fitar da dukiya ya taimaki bayan Allah. Kuma duk abin da ya taso na masallaci ya yi, kuma a ƙarshe tafsirin a ina ake yi? A masallacin da ya gina. Tarawin a ina ake? A masallacin da ya gina. Shi dai dukiyar ba ta tsole masa idan da zai sa ya bar Allah ba. Kai kuma ba sani ba, talauci ne tsole maka ido kamar Allah. Ko kun fahimci abin da kyau? Malam, idan duniya bai samu ba, a nemi lahira wallahi. Kar ka yadda ama 2-0. Shine abin da sahabbai suka ce, zahaba ahlud duthur, zahaba ahlud duthur bil ujur. Su gibda suke yi, suna kishin junansu akan alheri. Sun ga masu kuɗi na ba da sadaka, su kuma ba abin ba da sadaka. Shine suka ce manzo Allah ya ba su tasbihin da in suka yi za su wuce masu kuɗi. Sai manzo Allah ya ce ku dinga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar, ai 33 uku in kuka yi, ba wanda zai kamo kula da a ranan sai wanda ya irin abin da kuka yi. Kuma wannan kuka yi matsayin sadaka yake. Ai suka dinga munna, kowa ya je kama subhanallah walhamdulillah, ai kai kowa ya kama. Ai masu kuɗi su ma sai suka ji. Shikenan sai suka fara. Sai ya kowa ya fara hararan su, kai ya za a ba mu kuma su ma su kama yi. To ya za su yi hana su ne? Ko wai ba su haƙura ba, suka koma wajen banza Allah, wai a hana su. Ya Rasulullahi, su ma sun kama yi, a hana su. Annabi ya ce ai ba yadda za a yi, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Falala ce haka Allah yake zaɓen wani koyi a ya hada komai wallahi. Shi komai ya hada, komai ya hada. Allah ya ji ka Aminu Dan Tata. Yanzu ka ko gobaran da ya faru a Kano nan ko aka ce idan irin wannan ya faru yana fitar da dukiya ya taimaki bayan Allah. Amma yanzu kaga da wannan gobaran ya faru, har yanzu ba mu ji manyan masu kuɗin mu ba sun fitar da dukiya domin taimakon masu raunin da dukiyansu ya ƙone. Da Allah ba su cancanci taimako ba? Ina wancan da ya fitar da biliyan 1 da yan kai yana birthday? Yanzu ina hasken kuɗin a cikin taimakon bayan Allah masu rauni? Biliyan 1 da yan kai ya fita yana birthday in 'ya'yansa. ‘Ya'yan da in ya mutu ma ba lallai ba ne su yi masa addu'a. Matan da in ya mutu ba lallai ba ne ta mishi addu'a. Shi ƙoƙari yake musu gata, shi bai ƙoƙarin yawa kansa gata wanda in ya mutu zai amfana. Yanzu ga inda ya kamata a ce an ga hasken wa? Hasken dukiyan a wajen. Akwai wanda ya karye kenan, ya karye, ya karye. An rasa dukiya sama da tiriliyan 10, biliyan 10 kai, a wannan kasuwa.
Ina su Buwa? Duk 'yan Kano ne. Ina su Alhaji Aliko Dangote? Duk 'yan Kano ne. So in kuɗi na hana mutuwa, ɗan tata ya kamata ya mutu? To ko za ku dawama ne? Ba wanda zai dawama a cikinsu. Yau in Dangote ya mutu, wanda za su fi cin gajiyan kuɗin shi 'yan kudu ne. Ko ba haka ba ne? Duk abin da ka san yana da shi yana ina? Yana kudancin Najeriya. Masu kula da foundation na su waye? Ina al'ummar islamiyya, ukhuwa islamiyya, amana da Allah ya bari na wato ainihin wato jin kan juna da annabi ya ce innamal mu'minuna ikhwa, da Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Ina yake? Ina ukhuwa islamiyya? To kaga wayannan mutanen da Allah ya bawa dukiya, su sun san haƙƙin Allah akan ta, sai suke ƙoƙarin su fitar da haƙƙin Allah akan ta. Allah ya ce me? Lisa'ili wal mahrum. In suka tashi fitar da dukiyar, suna bayar daga wanda ya roƙe su da wanda bai roƙe su ba. Kaji hikima. Akwai wanda shi har abada ba zai iya roƙo ba. Wani ko da ya roƙa ko a bashi, gwamma ya mutu da yunwa. Akwai wanda haka yake. Sai Allah ya ce to wal mahrum, da wanda shi ba zai iya roƙon ba, amma an fahimci alaman talauci tare da shi, sai a taimake shi. Domin kuma daga cikin jarabawan da aka yi mana shine in talauci zai kashe ka ne, sai ka roƙa za a baka. Mana sai ka kaskanta. Wani ma in ka kaskantan kana zuwa sai ce da gobe, da jiya ka zo da ka samu, da jiya ka zo da ka samu. Wallahi wannan yana daga cikin musibar da muke fama da shi. Lissa'il wal mahrum, lissa'il wal mahrum. Mutane da suka zo zamanin manzo Allah, ba roƙon annabi suka yi ba, ba roƙon sahabbai suka yi ba. Wallahi sun taho ne, manzo Allah ya kalli yanayin su, kayan jikin sun ka gan shi abin tausayi. Suka zo suka yada zango gaban manzo Allah. Manzo Allah da ya kalle su kawai sai aga fuskar manzo Allah ta canza, ta shiga damuwa, bai ce komai ba. Kawai an ga dai manzon Allah ya daina walwala, an ga fuskar manzon Allah ta haɗe, ta yi wani iri. Kana kallon fuskar manzon Allah ka san damuwa ta cika fuskarsa. Sahabbai duk kowa ya shiru. Sai aka ga manzon Allah ya tashi sai ya shiga gida. Da ya shiga gida ya fito, ya sake zaunawa. Aka ga fuskar manzon Allah cikin bacin rai, ya sake shiga ya fito. Manzon Allah bai ce wa kowa komai ba. Wato annabi yana so su gane ne, ba su ya faɗa ba. Sai wani mutum ɗaya cikin sahabban manzan Allah da ya ga annabi ya fita ya shiga ya fita, kuma ba kuma bai fito da komai a hannunsa ba, alama mai yake nuna? Babu. Shine mutumin shi sai ya tashi, shi kuma sai ya shiga gida, ya je nemo kayan abinci da ɗan abin da zai nemo na ɗan kuɗi ya kawo, sai zo ya kawo gaban manzan Allah sai ya aje. Sai ce ya Rasulallah, gashi a taimaka ma wayannan mutanen. Kawai dandana sai ya ga fuskar manzan Allah ta saki. Ana zaune kawai sai wasu sahabban ma suka shiga gida. Kafin ka ce me, kayan abinci ya cika gaban manzon Allah. Sahabbai suka ce sai ga annabi yana annashuwa, yana farin ciki, ya ce ku kwashe, Allah ya ciyar da ku. Kaga ba roƙo suka yi ba, shine lisa'ili, ba su roƙa ba, wal mahrum, wanda ya roƙa kuma ka bashi, kar ka yadda ya hada da kaskanci biyu. Duk mutumin da ya iya buɗe baki ya ce taimaka min, so yi ƙoƙari ka bashi ko ba yawa, saboda idan baka bashi baka hada shi da matsala biyu. Matsalar roƙo, yanzu ya ji kunya ya roƙa, na biyu kuma bai samu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka taba zuwa gurinsa ka nemi taimako ka koma hannu rabbana. Manzo Allah da kake ganin shi fa ba wai talaka ba ne yadda kai kake tunani. A'a, bayar wanda yasa baya babu komai a gidansa. Amma manzo Allah da kake ji a tarihi ana ce maka yana kyautar raƙumi 100, mai kyautar raƙumi 100 ƙaramin mutum ne? So amma ana iya kwana 3 ba a ci abinci gidan manzo Allah ba, saboda duk abin da aka bashi ya rabar. Duk abin da ka ba wa manzon Allah zai kira jama'a ne ya ba su. Wata rana fa sallah ma ake fa, annabi shi ya ba da sallah. Annabi yana sallama yana assalamu alaikum warahmatullah, assalamu. To daga cikin ɗabi'ar manzon Allah, idan ya idar da sallah baya yarda ya fita masallaci sai ya gama tasbihinsa. A ranar sai ya ga manzon Allah ko tasbihi bai tsaya ba, ya tashi firif ya fita.
Sahabai su ma kowa suka ce, to waye ga ta zama tunda manzo Allah ya fita? To su ba su san me ya fitar da manzo Allah ba, su ma sai suka bar manzo Allah. Annabi ya shiga gida kawai sai ya zo ya ga sahabai ƙofar gidansa kowa ya tsuru tsuru. A'a, sai ce, ku kuma daga ina? A sai suka ce, mun ga ka fito ne shine hankalin mai tashi. Sai ce, a ba wata matsala bace, akwai haƙƙin da ya kamata in raba wa talakawa ne, sai na tuna, sai na ga ya dace in maza in fito da shi in ba su. Amma yanzu hatta ɗan taimako da za a yi ba sa taimako sai siyasa ya zo. Ga mutum yana da kuɗi, yana da wadata, amma ba zai bayar ba sai in ya fara sai in siyasa ya zo. In ba ka da alaka da siyasa su ba za ka samu ba. Yanzu da Allah, yanzu akwai tsoron Allah a cikin wannan lamarin. Lissa'il wal mahrum, wanda ya roƙa ka bashi, wanda alama ta nuna bayi da shi ka taimake shi. Alama ta nuna, ma'ana ka ringa fahimtar lisanul hal, body language kenan na mutum. Body language na mutum. Ba sai ya roƙa ba, kai ka san cewa ba miloniya ba ne, yana da buƙata.
Abu na gaba kuma shine kamar yadda aka shigo cikin watan azumin nan, muna gabatar da ayyuka na ciyarwa ga masu mabukata wanda mun fara jiya. So akwai bidiyon kuma da za mu ɗan haɗa da shi a gaba, za ku ga yanayin tsarin mu kamar har kullum a kowace shekara muke yi. Muna buƙata mutane su taimaka da abin da suke da shi na gudunmawa domin a ci gaba da wannan ayyuka, tun daga kan aikin tafsiri da muke yi har zuwa ciyarwa da sauransu. Ku ba da gudunmawanku sai Allah ya mai muku. Muna fata Allah ta'ala duk wanda ya bayar domin a ci gaba da wannan aiki, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mai masa. Aiki na makaranta da muke yi da mutane suka ba da gudunmawa, muna roƙon Allah ya saka muku. Mun tsayar da aikin yanzu sai zuwa bayan sallah insha Allah ta'ala, saboda zuwan watan azumi. Allah ta'ala muke roƙo ya ba ku daman taimakawa kuma ya yawaita mana ire-iren ku. Kar Allah ku kai gajiyar da ku a cikin wannan aiki na alkhairi. Allah ta'ala ya sanya a mizani. Muna buƙatar mutane su taimaka. Wanda ya ba da, duk mutumin da ya ba da gudunmawa domin a ciyar da mai azumi, to kana da ladan azuminsa. Me ma'anar ladan azuminsa? Shine idan ka ciyar da wani ya yi buɗe baki da abincinka ko da kuɗinka, to shakka babu sallar da zai yi na magariba kana da lada a ciki, sallar da zai yi na isha kana da lada, tarawihi kana da lada, tahajjud kana da lada, duk wani aikin alkhairin da zai yi kana da kwamishin ka a cikinsa. Saboda me? Da abincin da ka taimake shi ne ya samu ƙarfin gwiwan da ya wannan ibada. Kaga ashe ba ƙaramin aiki ba ne ciyarwa. To muna fata a taimaka a yi wannan aiki da ku za mu yi, saboda sai an haɗa hannu da ƙarfi ake kai ga nasara. Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Da abin da kuka ciyar zan mayar muku. Ma'ana Allah zai mayar maka da mafi alkhairin abin da ka bayar. Allah ta'ala ya saka mana da alkhairi baki ɗaya, ya sami tarayya cikin alkhairi. Assalamu alaikum.
Ainihin man Kabir
ba shi a kwance na akwai tsari.
Ba su ma taru ba ma.
Wanda aka ba kai da wajen.
الله